Idan Faruku Lawan zai taɓo jido a girma, to fa ka sani al'umma ƙananan hukumar Bagwai da Shanono su ne sila. Amma ya ilahi, a girman da yi har yanzu mu kasa ɗauko wasu mutane zaƙaƙurai matasa 'yan boko mu ce ga su wannan ta dalilin Faruku Lawan suka tafi suka zama abin da suka zama a ƙasar nan. To muna kira ga mai girma shugaban ƙasa, do Allah do annabi ya duba wata kujera mai ɗan maiƙo ya kira Honorable Faruku Lawan ya bashi ita domin ya ci gaba da wakiltar kansa da iyalinsa. Amma magana ta Allah, idan Faruku Lawan a shawarar da za mu bashi, idan ya ce zai ƙara dawowa ƙaramar hukumar ƙananan hukumar nan guda biyu na Bagwai da Shanono a matsayin ɗan takara, to ina mai tabbatar maka da cewa Hajji Abubakar, bakunan al'ummar yankin nan babu daɗi. In kuma ya ce ya shigo dole, a to mai hula mata ce a dama balle mai nono. Ga mu, ga shi, ga Allah, ga lokaci, ga al'umma.
Na rantse ma da Allah, yanzu a shiga zaɓe a haka, jam'iyyar APC a matakin shugaban ƙasa ƙuri'a 200,000 ba za a samu ba. Kar a bari Kwankwason ya shigo.
Amma shi ma ina taya shi murna, Ganduja. Ai ya zama nagari yanzu, zai taimaki talaka, zai shiga gaba a wuce.
Gara da aka Jam'iyyar kace.
bayansa. Ƙwarai ko, to ai ta gurɓata shi.
Sai ya sa masu hankalin APC kaga sun kasa nutsuwa, suna zabarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso domin
Loko da sako Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Mai girma shugaban ƙasa 4 plus 4, in Allah ya da zai wuce gwamnan Kano, Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na janye wannan kalmar.
Ita wani in yi godiya ga al'ummar ƙananan hukumar Bagwai da Shanono bisa yadda suke ba wa jam'iyyar mu ta APC haɗin kai da goyon baya. Muna godiya gare su ƙwarai da gaske, musamman zaɓen da aka yi kwanaki sun fito fita ɗango domin sun kaɗa wa jam'iyyar mu ta APC mai albarka ƙuri'a ƙwarai matuƙa. Allah cikin ikonsa, dama kuma kana taka Allah na tasa. So ba za mu daina yin godiya ga al'ummar ƙananan hukumar Bagwai da Shanono ba, musamman wajen goyon bayan da suke ba wa jam'iyyar mu ta APC a wannan yankin. Baya ga nan, ina kira ga tsohon wakilin al'ummar ƙananan hukumomin Shanono da Bagwai a zauren majalisar ƙasa, wanda ya shekara ɗaya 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 har 16 yana wakiltar mu a zauren majalisar ƙasa. Bayan wakilcin da yake mana, ya kuma samu kwamitoci masu ƙarfi masu maiƙo, wanda ya riƙe international committee, sai kwamiti wanda yake da hudda da duniya. So muna godiya da mai girma Bola Ahmed Tinubu bisa wannan yafiya da ya mashi, mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Sannan muna mai kira a gare shi da bashi shawara, do Allah do annabi, duk abin da yake nema a rayuwar nan ta duniya Allah ya bashi. Ba don komai yasa na faɗi haka ba, akwai yaran da ma kusan yau zan iya cewa tun ma suna ƙanana, ko in ce su ma ba haife su ba. In baya ga irin mu, ya fara wakilci daga shekara ta 1999 zuwa 2015. So magana ta gaskiya, duk kusan waƙi'ar da ta same shi, mun ɗauki abin a matsayin tamkar alhaki ne na al'ummar ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono.
Kana so ka ce a lokacin da yake wakiltar al'ummar ƙaramar hukumar Bagwai da Shanono babu wani abun da za a ce dan majalisa ya samar musu da shi?
A'a, ai ba za ta yi a ce babu abin da bai samar ba, ya samar mana. Tunda musamman in ka ɗauko ɓangaren samar da ayyuka ga matasa, jaki ya bari ya je doki taiki, mutanen ƙananan hukumar Bagwai da Shanono da su suka dinga ba shi gudunmawa, ya dinga zama ɗan majalisar tarayya har karo ɗaya ɗaya karo na huɗu. Amma yau a ƙananan hukumar Bagwai da Shanono babu wasu matasa ko wasu al'umma da zaka ce gasa a gwamnatin tarayya suna zuwa suna da wani aiki a wasu manyan ma'aikatu, babu da su. Saboda kuma babu wanda Allah ya mallaka ma damar da ya mallaka mashi, amma ya zo ya ko in kula da mutane. Saboda haka abin da ya same shi alhaki ne na al'ummar ƙananan hukumar Bagwai da Shanono. Ai yanzu a misali an zo an yi Sule Aliyu Roma bayan Honorable Faruku Lawan, yau cikin ikon Allah ga Right Honorable Yusuf Ahmad Badau yana yi. So Honorable Yusuf Ahmad Badau ya fi ƙarfin Faruku Lawan ma taɓuka wani abu a matsayinsa kuma na wanda damar da Faruku Lawan yake da ita ko ya same ta a cikin 100 ba ta kai ƙwaya ɗaya ta Badau da yake da ita ba. Idan ka ɗauko wane ne ya san Honorable Yusuf Ahmad Badau? Amma Faruku Lawan ai nation wide, duk ƙasar nan babu wanda bai san Faruku Lawan ba.
Kai dai kawai kana so ka tallata Badau, shi yasa kake kushe shi.
Amma ya a'a, ba magana ko dai kawai ba ne. Ba maganar ko dai kawai ba.
Faruku Lawan.
Abin da yasa nake gaya maka wannan abin, Hajji Abubakar, idan ka je ƙananan hukumar Bagwai da Shanono, wallahi bakin al'umma ba daɗi akan Faruku Lawan.
Babu daɗi. So muna godiya ƙwarai da gaske ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya wanke shi. Sannan kuma muna ƙara kira a gare shi, duk Allah duk annabi, tun da shi kusan shekaran jiya mana yana magana cewar shi ba local ɗan siyasa ba ne. Kuma duk da dai na san cewar lillahi wa rasulihi duk abin da ake yi, duk wata riga ta mutunci, mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya saka wa Faruku Lawan ita. So yana cewar shi ba local ɗan siyasa ba ne, ba zai yi ƙaramar jam'iyya ba. To da wannan muke fata alkhairi a gare shi da shi shugaban ƙasa ya duba yanayin girman nashi a ƙasas da yanayin abin da ya taka, so a ɗan ƙara matsar da shi can national body ɗin a samu ɗan wani mukami.
Wannan jarabawar da ta same shi a ba za ta zamo silar da za ku samu abin alkhairai daga ɓangarensa ba?
A ai abin alkhairai
ai yana kan kujerar ɗan majalisar tarayya wakiltar Bagwai da Shanono nake nufi.
Ina gaya maka cewa duk wani abin alkhairi bai wuce iyakansa da iyalansa ba. Yau idan ka ɗauko mutanen da kaɗai ya saman mu ayyukan yi waɗanda ba 'yan ƙaramar hukumar Shanono ba ne ta ɓangaren iyalinsa. Yanzu fa nake maganar nan, suwa Faruku Lawan ya ɗauko ya mai da su wani abu a Bagwai da Shanono, kuma su wane ne suke ba shi gudunmuwar? Idan Faruku Lawan zai taɓo jido a girma, to fa ka sani al'umma ƙananan hukumar Bagwai da Shanono su ne sila. Amma ya ilahi, a girman da yi har yanzu mu kasa ɗauko wasu mutane zaƙaƙurai matasa 'yan boko mu ce ga su wannan ta dalilin Faruku Lawan suka tafi suka zama abin da suka zama a ƙasar nan. Domin muna kira ga mai girma shugaban ƙasa, do Allah do annabi ya duba wata kujera mai ɗan maiƙo ya kira Honorable Faruku Lawan ya bashi ita domin ya ci gaba da wakiltar kansa da iyalinsa. Amma magana ta Allah, idan Faruku Lawan a shawarar da za mu bashi, idan ya ce zai ƙara dawowa ƙaramar hukumar ƙananan hukumar nan guda biyu na Bagwai da Shanono a matsayin ɗan takara, to ina mai tabbatar maka da cewa Hajji Abubakar, bakunan al'ummar yankin nan babu daɗi. In kuma ya ce ya shigo dole, a to mai hula mata ce a dama balle mai nono. Ga mu ga shi ga Allah ga lokaci ga al'umma. So haka al'umma su ne za su yi ma kansu hukunci. Ina mai tabbatar maka da cewar da wannan nake ƙara godiya da jinjina da yabo ga gwarzon ɗan majalisa Honorable Yusuf Ahmad Badau bisa aikace-aikacen alkhairi da yake ta yi mana babu dare ba rana a ƙananan hukumar Bagwai da Shanono. Nake ƙara godiya ga darakta Honorable Mamuda Isa Bagwai. Nake ƙara godiya ga Alhaji Bello Gambo Gogori. Nake ƙara godiya ga Malam Zakari Bayan Bagwai. Nake ƙara godiya a ƙananan hukumar Bagwai kenan. In ka tsallako ƙaramar hukumar mu ta Shanono, muna ƙara godiya ga Jigo Uba, tsohon wakilin al'umma ƙananan hukumar Bagwai da Shanono a zauren majalisar dokokin Kano, Honorable Ali Ibrahim Isa Shanono. Muna godiya a gare shi ƙwarai da gaske. Idan ka ɗauko irin matashi Umar Idris Shanono ɗan Fansi da Honorable Lalla da ɗan Waire, duk gasu nan mutane ne masu tiritiri da jam'iyya, mutane ne waɗanda kullum kwanan duniya suke yi ma jam'iyya hidima ba dare ba rana, irin su Dr. Sabutu, su Sha'ibu Shanono. So muna godiya a gare su ƙwarai bisa jajircewar da suke yi a jam'iyyar mu ta APC domin ganin cewa ta samu nasara ba dare babu rana. Allah Ubangiji ya saka masu da alkhairi. Abin abu.